Mai ƙasaita ce, ga fa kuɗi ga kyawu, ƙarshen zance, su fa kuɗi da mutunci an tantance, bambanci naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce, ko ba kuɗi nasara ita ma kadara ce, ‘yar hajiya a cikin ruwa allura ce, mai rabo ka ɗauka wannan sa'a ce. ‘Yar hajiya giwa mai
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Daddy.
Yawwa, sannun ku yara. Eh, sannun ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya ce dan samu wani ɗan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zoɓo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku na gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Haba, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji, kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ke laifina. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanaji na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba, ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye ga wuri ga waina ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayanku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
Faruku!
Na'am, baba.
Ina Faruku yake? Kawo min ruwa mana.
To, baba. Sannu, sannu, sannu. Sannu, sannu, baba, sannu, sannu. Sannu, sannu. Sannu, sannu, sannu.
Zo mana. Ina Habiba take?
Tana ɗaki tana bacci.
Tana bacci? Bacci, akwai magana da ke so dan gaya maka.
Ina jin ka.
Akwai nasiha da nake so dan maka. Ka riƙe ƙanwarka hannu biyu.
Gaskiya.
Kaga tun lokacin ba ku kai manzalin ƙanwa ba.
Gaskiya ne.
Mahaifiyarku ta rasu.
Gaskiya.
Mahaifiyarku ta rasu. Saboda haka, tun da nake ku kuke kiran ƙarshe, ka kula sosai, ka riƙe ƙanwarka hannu biyu idan Allah ta kasance.
Allah ya yarda.
Yauwa, ka riƙe ta hannu biyu. Kuma ku tsaya sosai a kula da addini.
Allah ya
Riƙe gaskiya da amana. A girmama manya. Girmama manya, to da gani. Yauwa. Sannan iyayenku, ku mutunta su, ku daraja su.
Allah ya
A riƙe gaskiya, a riƙe amana. Wannan al'amari da nake yi, ba mutane ba har. Allah, Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Baba. Wayyo baba. Baba. Baba, ka tashi baba. Yanzu shi kenan ya mutu. Wayyo baba. Ka tashi baba. Ba mu da kowa baba. Ka tashi baba. Ka tashi muna. Yanzu wa zai taimaka muna a duniyan nan, baba?
Hubbi, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu habibina.
Na yi kewanka kwana biyu.
Allah.
Hubbi, na yi kewanka mana.
Haka ne gaskiya. To na ji daɗi. To ya kike?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Lafiya ƙalau. Wallahi na kasa zama, na kasa juriya ban ga fuskan ki ba. Shine na ce bari na yi tattaki na ga kyakkyawar fuskan nan saboda hankali na ya kwanta.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
To ni ma na ji daɗi kamar yadda kin ji daɗi.
Sosai fa, ba kaɗan ba.
To yayi. Ya Hajiya fa?
Wallahi Hajiya tana nan ta ƙi dawowa, sai kewanta nake yi, amma dai da sauƙi tunda dai ina tare da kai.
Na ji daɗi sosai.
Baby, ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi.
To yayi kyau, Allah ya taimaka.
To, amma ya na ganki sai ƙara kyau kike?
Ni ce nake ƙara kyau? Kai ka fi ni kyau mana.
A'a, ana kira ayi ba. Inda za a duba a ga ai za a ce kin fi ni kyau. Kuma na yi babban dace.
Ko?
Shine yasa na ce zan zo in ga kyakkyawar fuskar nan saboda hankali na ya kwanta.
Na ji daɗi sosai da zuwanka.
So ni ma na ji daɗi kamar yadda kika ji daɗi. To zan wuce yanzu ko? Ki haƙuri. Ai muna tare ko? Ba ga waya ba.
To amma kuma daga zuwanka sai ka ce za ka tafi.
Ki haƙuri kawai saboda na ga fuskanki hankali na ya kwanta kawai na ce bari na zo kuma na kwantar miki da hankali, bari na zo na ganki. Ke ma ki gani.
To shikenan, sai mun yi waya.
Ok. To zan wuce ko? To sai mun yi waya.
To shikenan, sai mun yi waya.
Ok. Bye.
Kuɗi na ne wannan, ba kuɗin ki ba ne ba.
Dan Mairo, Dan Mairo, da wasu kuɗi gwara ka rasa iyaye.
In dai da kuɗin na sayi wasu.
Rayuwata! Rayuwata, kana ina ne?
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe ni ƙauna.
Subhanallah, baba ka tashi, baba dan Allah ka tashi, in dai dan aikin da nake yi ne na haƙura baba.
Ƙara faɗa ina ƙara zabga ki da mari.
Kuɗi na ne, ba naki ba ne ba, na gaya maki kuma ki fita hankalinki, ki fita harkarki a cikin kuɗin nan wallahi.
Kar ka kuskura ka mare ta, wallahi da ka mare ta na lahira ma sai ya fi ka jin
Baba me? Baba me?
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, ina zuwa haka?
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah me kike ci ne kullum sai in ga kina kiba kina ƙara fresh? Me sirrin ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna ƙauye muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri na da santsi.
Eh, yana da santsi, dogo zaka gan shi.
Amma irin na ƙauyen mu na namu ne da na sani koko dai?
A'a, wannan kiwata shi ake yi.
Ok. Ba da ma ce na ƙauyen ma ina ci kuma amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake?
Eh?
Kiwata shi ake?
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin hasko a wani talabijin na wata hajiya ta kai mu Abuja ci rani. Irin shi ne?
Irin shi ne.
Da Allah kika ce ma ina zaki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wallahi.
Ok, kasuwa? Me zaki so, kayan ne zaki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. To da Allah in ba damuwa da Allah za mu iya zuwa ni ma Na gode, na gode.
Mu je, mu shiga mu je, ba damuwa, shiga mu je.
Firdausi, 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 Firdausi.
Yin kiba ne.
Ba a cin ɗanyen kifi ai.
Wanda na kagara ne.
A'a, ba a cin ɗanyen kifi.
Taimaka ma dan girman Allah ki wannan
Bai tsaya ka ji mana dan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Yanzu ni yanzu kaga zan na siya kifin nan. Zan je gida je in dafa shi. Idan na dafa shi zan kira ka, ka zo ka karɓa naka.
Allah.
Idan da alfarma.
Allah, akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma.
Amma ki bari dan ci.
A'a, ka yi haƙuri, ba na ce maka na yi maka alƙawari ai ko?
A bar shi a nan ko mu ce?
A'a, ka bar shi mana. Ai na riga na siya, ka bar shi kawai.
Kin san wani abu? Na kagara ne in ce yi kiba.
Yanzu a za ka yi kiba ai. Ta za ka ci ɗanyen kifi? Yanzu zan je in yi farfesun shi, ba wahalar nuna.
Kenan. Shi kenan, ba dama.
Dan da alfarma.
Yawa, akwai biyan buƙata.
A'a, ajiye, ajiye mana.
Anya ba hasada kike mu ke baki gaban labari.
Na sani, ajiye, ajiye, ajiye. Haba, haba. Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma. Haba mutumin, mu je mana. Mu je, mu je. Ai na riga na siya, suna can na siya. Mu je mana. Haba, haba. Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sai da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwon ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kani naku idan da alfarma. Akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
Ka ji wani sabon labari?
Ka ji wani sabon labari kuma?
Me ke faruwa?
Bari mu ji.
Ko ba kuɗi Radio. Masu sauraron rediyon Ko Ba Kuɗi Akwai Alfarma, barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin shirin In Ta Yi Ruwa Rijiya, in ba ta yi ba masai. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa matar nan da ta auri kanta tana neman saki saboda zaman ya ƙi daɗi. Haka kuma za ku ji cewa a cikin ido ake tsawuriya, makabartan nan da ta rubta da mamata, inda gawarwaki uku ne kacal suka tsira da rayuwarsu. Duka cikin shirin za ku ji cewa abin da fa ya ci kura ba zai bar kare ba, mutuwa ta ishe mu wa'azi. Muna ɗauke da rahoton wani ɗan Najeriya da yake cewa matsalolin Najeriya fa ba daga jam'iyyun siyasa ba ne, ta samo asali ne daga tsaffin ruɓaɓɓun azzaluman 'yan siyasar da ba sa tausayin talakawa. Sannan ya ƙara da cewa idan har babu kwaɗayi, tabbas babu wulaƙanci. Tafiyar matasa ita ce mafita, domin ƙasar nan ana karɓar kebura. Da ƙarshe muna ɗauke da labarin, wato muna ɗauke da labarin cigiyar wani sabon majanunin Romiyon zamani wanda ya ɓatan dabo sakamakon afkawa Kogin soyayya da wata wadda ya ce sai ya nemo ta, duk da ba shi da lambarta kuma ba shi da hotonta, bai kuma san inda take ba.
Wani ya ɓace. Bari mu ji kowa
Shi wannan matashi dai mai suna Faruk ya afka kogin soyayyar wata wadda ya kuma ya ce lalle sai ya binciko ta.
Wai sunansa Faruk. Ajiye sunansa wai Faruk. Faruk, Faruk.
Ku biyo mu domin jin cikakken shirin wanda ni Jamilu Jafar Ɗan Takife zai gabatar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ji wani labari? Ka ji abin da ke faruwa yanzu duniya gaba ɗaya?
Rayuwar duniyar nan sai du'a'i. Kai, Allah kaɗai masani. Mu ma dai yanzu abokina ka kunna mana rediyon nan muna saurara. Ka san mu ba rediyon nan gare mu.
Sai sa wallahi muke shiga kaji. Dan kana zaune nan ba abin da zaka ji, da kai da kifin ruwa duk ɗaya kuke.
Kai.
Amma kana dan shiga kana dan samun labarai, especially na wannan shi mutumin na wannan Jamilu Jafar ɗan Takife, yana kawo labarai, ka san shi akwai shiga da fice.
Assalamu alaikum. Da Allah mai gida, barka da kasuwa. Da Allah ina son abarban nan guda ɗaya, da Allah nawa ne? Da Allah dan minti ɗaya tukun. Ba na ɗan gama jin labarin nan saboda ka san ina son labarin Jamilu Jafar ɗan da kike. Je wajen magana faɗin gaskiya ne. To ba ruwan shi da kai malami ko kai mai kuɗi ne.
Waye Jamilu Jafar wannan makaryacin nan ne kake saurara? Kar ka yarda da maganar da yake.
Who are you? Kai waye?
Jamilu Jafar kake tambaya.
Kai waye? Kai
Ba abin da Jamilu ɗan Takife yake saboda yaudaran talakawa ya shiga gidan TV. Who are you, malam?
Ni aka Jamilu Jafar ɗan Takife ɗan jarida ne wanda kowa ya san shi akan wajen magana faɗin gaskiya. Babu wanda bai san shi ba. Eh, saboda shahararren ɗan jarida ne a wajen nan.
Shi ka san D-boy kuwa? Ka san D-boy?
I don't know.
You don't know who am I? To listen to me. Let me tell you who is Jamilu Jafar.
Na Jamilu Jafar ɗan jarida mai faɗin gaskiyar nan.
No.
Ba ruwan shi da kai mai kuɗi ne ko kuma kai malam ne.
Jamilu Jafar ɗan jarida ne wanda bai faɗin gaskiya.
gaskiyar shi ta zo za a yi Kai, ni da kake gani na nan, ni da kake gani na nan, idan da a ce son samu ne ba ko, to da zan koma ɗan jarida saboda in koma bayan
To ni Jamilu Jafar na tsane shi, ba na son shi saboda menene? Rumors na ƙarya yake yi.
Ai da ma da ku da 'yan shugabannin ƙasar nan duk ta in dai magana gaskiya ne ba ku buƙata.
In dai wannan
Ba ku buƙata magana gaskiya.
Ko nawa ne kayan na siye shi akan Jamilu Jafar a siyar mai da kayan.
No. Da Allah mai gida, kai wanda sai duka kayan nan da Allah in biya, da Allah ka ƙyale wannan banzan gayan da Allah. Irin wa'annan su ne ma nan masu dan banza hasadan nan da muke. Wallahi akan Jamilu Jafar gashi kai wanda sai who are you? Kai waye? Eh, akan Jamilu Jafar ɗan Takife babu abin da ba zan iya ba. Babu abin da ba zan iya ba akan Jamilu Jafar. Who are you? Who are you? Kai waye? Jamilu Jafar ɗan Takife da kwayi da kwayi ɗin gaskiya, ba ruwan shi da kai mai kuɗi ko mara kuɗi ne. Akan ɗan jaridar nan Jamilu Jafar ɗan Takife ko babu abin da ba zan iya ba. Kai ni ina son samu ne ko ni in zamo ɗan jarida saboda in koma bayan gayan nan. Ba ruwan shi da kai mai kuɗi ne ko malam ne, shi inda gaskiya ta zo zai biyo ta kanka. Eh.
Ni Jamilu Jafar akan labaran da yake yaɗawa na ƙarya, ba abin da yake yaɗawa sai ƙarya. Ni ba
Ai wallahi sai dai in sa sai dai ba ka son gaskiya wallahi. Wallahi ba ka son gaskiya. Who are you? Kai waye? Eh, Jamilu da baka saka babu wanda zai ce a ƙasar nan ya ce Jamilu Jafar ɗan Takife baya faɗin gaskiya.
You don't know You don't know Jamilu Jafar?
Eh, Jamilu Jafar an kai baka san shi ba, ka je ka tambaya, to wanda kake ka tambaya na san zai faɗa ma cewa ya san shi. Ƙarya ce wannan.
Saboda talakawa ya yaudari talakawa su so shi, to ni ba na son.
Ƙarya ce, babu wanda a ƙasar nan, babu wanda bai san Jamilu Jafar ɗan Takife yana faɗin gaskiya ba in dai akan jarida ne ba.
Ni zan hau internet, social media in yaɗa.
Gaban za ka yi, gaban za ka yi, waye zai ɗauka? Waye zai ɗauka? Ai kowa ya san shi, ya san kowa ya san shi, shararre ne in dai wajen faɗin gaskiya. To sai me, sai me, sai me? Kai da abin da kake ganin zaka iya. Eh, kai da abin da kake ganin zaka iya.
Kai da shi sai na ɗaure.
To ka daɗe ka sa a batar da mu, wallahi ba na jin tsoron ka, ka sa a batar da mu. Allah sa babanku ne shugaban ƙasar Najeriya nan.
Subhanallah, subhanallah, haba D-boy, kana babban yaro wannan ba, haba D-boy, kana babban
Ai mai kara ka bari na nuna maka ko ni waye.
Kai waye? Eh.
Akan wani banza ɗan jarida ne
Ka daɗe baka sa, ka daɗe baka sa.
Ka bar yaron.
Eh, kai waye? Eh, kai waye?
Kai, wannan abu ta take wallahi.
Kawai kana kira?
Wallahi Umar, yar hajiya ce nake kira, kuma layin nata gaba ɗaya baya tafiya wallahi.
Ok, wai wannan budurwar ta ko daga can tana area mu?
Wallahi ita ne. Na ga mun shigo ta layin su ne, to dama na so in kira ta, idan tana nan sai mu bi mu gaisa.
Gaskiya ne, ni ma dama ina so na so a ce na ganta ka haɗa ni da ita, saboda da muke area ɗin kuma ya kamata a ce ai mun saba, ko ba haka ba?
Haka ne wallahi, gashi layin nata wallahi baya tafiya.
Muna yi.
Layin nata ne baya tafiya.
Ya za a yi?
To na so mu bi tun daga shi mun shigo ta layin su sai mu je mu gaisa.
Ba damuwa, za mu iya zuwa ko yanzu gidan sai mu samu ko da yaro ne.
Ok, to mu bi Umar, amma garin wahal da kai fa.
A'a, ba kar ka damu.
Excuse me, sir.
Good morning, sir.
Morning, how are you?
Fine, sir.
Have you checked the lost person number I sent you yesterday?
Yes, sir. But it's not reachable.
Well, there's so many things we can try. Have you checked His location through GPS tracker?
No, sir, but that is what I intend doing.
You have to do it now. You have to be proactive. We have no time to waste.
Okay, sir. As soon as I find the location, I will let you know.
If you find the location, you should let me know.
Okay, sir. Amma sir, ba ka ganin cewa wannan aikin 'yan sanda ne?
Yes, I know. Amma abin da ke faruwa, kin san yadda ƙasar tamu take ciki yanzu. Kusan kaso 70 cikin 100 na abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, musamman badakaloli da abubuwa makamantan haka, 'yan jarida su ne mutane na farko da suke fara bincikowa, sannan su sanar da jami'an tsaro, su kuma su ɗauki mataki na gaba. Kuma kin ga wannan wanda ya ɓata ɗin abokina ne, so ya kamata in yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa an binciko inda yake. Zan je, ina da labaran da zan karanta. Na gode.
Okay, sir. A fito lafiya.
Na gode.
Hello? Idan da alfarma akwai biyan buƙata. Idan da alfarma, to ya aka yi na ce maka ka zo kuma ko ka okay, kana hanya? To shikenan, ni ma yanzu zan je kofan gate sai mu haɗu a gurin ko? Idan da alfarma kai sai ka ƙara so. Shikenan. Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya dai?
Yar hajiya kin fi hajiya. Yar hajiya kin fi hajiya. Ya gida?
Lafiya
ƙalau. Ai zan je kaɗan mangwaro kawai sai na ji kiran ki ƙyar. Sai na ce manya sun yi kira. Hala hajiya ne ta dawo daga ƙasar Dubai?
A'a wallahi bata dawo ba. A'a wallahi ina da ɗan wani abu ne na ce bari in ɗan baka.
Ok, to kin san ni fa ban cika son wannan abun ba. Allah Dubai ɗin ta.
Ga wannan.
Yar hajiya kin fi hajiya.
Ga wannan.
A me wannan? Lafiya?
Kuɗi na ne wannan, ba kuɗin ki ba ne ba.
Ɗan Mairo, ɗan Mairo, da ka rasa kuɗi, gwara ka rasa iyaye.
In dai da kuɗin, na sayi wasu.
Rayuwata! Rayuwata, kana ina ne?
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe ni ƙauna.
Subhanallah, baba ka tashi, baba dan Allah ka tashi, in dai dan aikin da nake yi ne na haƙura baba.
Ƙara faɗa ina ƙara zabga ki da mari.
Kuɗi na ne, ba naki ba ne ba, na gaya maki kuma ki fita hankalinki, ki fita harkarki a cikin kuɗin nan wallahi.
Kar ka kuskura ka mare ta, wallahi da ka mare ta na lahira ma sai ya fi ka jin
Baba me? Baba me?
‘Yar hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. ‘Yar hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. ‘Yar hajiya akwai arziki, ga ilimi wadatar zuciya. Akwai sanin Ilahu na gano